Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da kaddarawar shi ya dawo da mu a wannan wuri a wannan lokaci don ci gaba da karatun littafin Qur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya yi mana muwafaƙa kan daidai. Ɗan uwa, muna Suratul Nur a aya ta 55, wanda za mu maimaita wannan aya: wa'adallahu allazina amanu.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wa'adallahu allazina amanu, Allah ya ce yayi ma masu al'imani alƙawali, minkum, cikin ku, wa amilu salihati, wanda suke ayyukan ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ard, zai tabbatar da su a doron ƙasa ta hanyar khalifanci, ma'ana zai ba su mulki, kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya tabbatar da wanda suka gabane ku ko suka gabace ku, ya ba su mulki. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu addinin da ya yarda musu, shine musulunci. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ce zan canza musu bayan tsoro in ka musu aminci. Bayan ga tsoro ya tafi, aminci ya zo. Ya'budunani, za su riƙa bauta mini ni kaɗai, la yushrikuna bi shay'a, ba za su mun shirka da komi ba. Wa man kafara ba'da zalika, wanda duk ya kafirce bayan wannan aminci da musulunci, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Malamai suna cewa wannan ayar ta sauka akan Abubakar da Umar. Wasu suna cewa a'a, ta sauka ne dalilin kukan sahabbai a lokacin da ake takura musu a garin Makka. Allah maɗaukan sarki ya tabbatar ya musu alkawali. Sannan Barra'u bin Azib al-Ansari, mutumin Madina ne, ya ce nazalat hazihil aya, ita wannan aya ta sauka, wa nahnu fi khawfin shadid, muna cikin tsananin tsoro. Kaga ashe ba a Makka kada ake tsoro ba, har a Madina akwai tsoro, saboda lokacin hijira an koma Madina, musulmi sun gama ƙarfi da ƙarfe, to a tsoron bai fita ba, dan kahuran duniya mafiya ƙarfin tattalin arziki da makami a lokacin Farisa da Rum ne, to suna yi wa musulmai barazana a Madina, kamar yadda Barra'u bin Azib ya ce. Shi yasa wannan aya, ɗan uwa, alƙawali ne daga Allah zuwa ga annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran sahabbai cewa lalle wannan al'umma Allah zai ba ta shugabanci a doron ƙasa, kuma za su zama a'immatun nas wal wulatul alim, su ne shugabannin al'umma, jagororin al'umma. Wa bihim taslahu al ibad wal bilad, da su ne za a gyara duniya da kuma al'umma. Wa takhda'u lahum al ibad, bayi za su yi musu saranda, su yi biyayya, kuma su bauta ma Allah babu shirka. Wannan kahin annabi ya bar duniya hakan ta faru. Kasancewar Allah ya sa dukkan sarakunan da suke mulki a lokacin, misali sarakunan Romawa kamar Hirakala da Muƙauƙis, wanda ya zama sarki ne na Egypt, da Iskandariya, duk annabi ya aika musu saƙo, da sarki na Oman da kuma sarki na Habasha, yadda kowa sani, Najashi, wanda annabi ya aika musu saƙo iya gayyata su su musulunta. Haka kuma Kaisar, sarkin Farisa, shi ma annabi ya aika musu saƙo. Wanda suka karɓi saƙo da wanda ba su karɓa ba, to ƙarshe Allah ya ma annabi alƙawali zai rusa su, kuma hakan ta faru. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ga khalifa mai adalci ya hau, Sayyidina Abubakar, da yawun dukkan musulmi ba saɓani. Iya hawa, ga wanda suka yi ridda cikin Larabawa, ga kuma waɗancan masu ƙarfin tattalin arziki da makami, Farisa da Rom. Amma Abubakar ya sa tawaga 12 ta sojawa ƙwararru, ya tura su ɓangarori daban-daban na duniya. Wasu suka yi gusum, wasu suka yi gusum ta gabas, wasu suka yi gabas sak, wasu suka yi arewa, kowa da tawagar shi. Aka tura a Khalid bin Walid wajen Musailamatul Kazzab, ya yi maganin shi. Aka tura shi daga can ta yi Farisa, yankin Iraq. Daga can aka kaɗa shi ta yi Sham wajen Romawa. To kahin Sayyidina Abubakar ya bar duniya shekara 2 da 'yan watanni, sai ga musulunci ya karaɗaɗe, ya yi gabas, ya yi arewa, ya shiga daular da ake ji mafiya ƙarfi a duniya, Farisa da Rom. A lokacin Sayyidina Umar iya hawa bayan mutuwar Abubakar da shekara 2 kacal, ma'ana Abubakar 'yan shekaru 2 bayan mutuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya khalifanci, Allah ya kaddara ya rasu. Abubakar ya rasu, Umar ya hau, sai ga musulunci ya miƙe ƙafa shi ya yi gabas. Sai ga shi iya tunkarin Rasha, iya tunkarin wannan abin China da ya arewa, kuma ga shi ya cinye daular Farisa, har ya fuskanci Constantiniya, babban birnin Turkiya, abin da ya kama da wannan yanki. Sannan ya yanke zamanin Usman kuma ya karaɗa ɗaya gaba, har sai gashi ya kai Kobros wajen yankin Azerbaijan, sai gashi ya te wajen yankin Turkmenistan, abin da ake ce ma Mawara an Nahari, wanda waɗannan iyakoki na tantankin nan guda bakwai duka musulunci ya kai a zamanin Sayyidina Usman. Kayan Usman ya bar duniya, wannan alkawali da Allah ya musu zai tabbatar da su a doron ƙasa. Duk wannan filin tun daga yankin Hijaz, Makka da Madina, har zuwa iyakar China, sahabbai da ransu kuma su suke mulkin su. Kuma in ka kara ɗaɗa kai gabas, sai gashi kayi yamma, ma'ana ka shigo Egypt, a yankin Tunisia da yankin Alger, kai haka kai yankin Morocco, musulmi sun kai ziyara a wajen, su suke faɗa ana ji. Saboda mi? A zamanin Sayyidina Usman da ran shi, ga zamanin Sayyidina Ali, haka musulunci ya ƙara buɗewa, ya ƙara yaɗuwa, ya ƙara ci gaba. Da haka wannan alƙawari da Allah ya musu, wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Wannan alƙawari Allah ya cika wa musulmai shi. Sannan daula ta musulunci ta ci gaba da yaɗuwa a zamanin daula Umawiyya, wanda ta yi shekara 100 da kusa 20, 132 da hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daula Umawiyya ta fada, wanda ta fara ne a shekarar hijira 141, ta faɗi kuma 132, wanda wannan daula ta Umayya ta yi kusan shekara 90 ko abin da ya kama da wannan tana mulki, wanda ta yada musulunci. Abubuwa da yawa sun faru na tarihi a zamaninta, wanda wasu cikin khalifofinta sahabbai ne, wasu kuma ba sahabbai ba ne, tabi'ai ne. An samu kurakurai da yawa, amma alkhairinta ya limka kuskurenta da yawa, saboda ɗan adam ne. Kuma a lokacin mulki an ɗanɗana daɗin mulkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba daɗewa, ga khalifofi masu adalci ba daɗewa, sai kuma ga waɗannan sarakuna da suka biyo baya a matsayinsu waɗanda suke 'yan adam masu kuskure, sai aka samu kuma 'yan tawaye da suka riƙa zanga-zanga, kuma suka ɗauki damar murƙushe tawaye da ƙarhi. To wajen murƙushe ta kuma sai ɓanna ta auku. To sai ga abin da ya yaɗu na tarihin Banu Umayya ba daɗin ji. Da haka ya tabbata a ruwayar Bukhari da ruwayar Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar, Allah ya gwada mai wannan faɗin ƙasar duniya kaf yadda musulmi za su samu su shiga. Inna Allah zawaliyal arda, Allah ya naɗo min bangon duniya, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, aka gwada mun ƙarshen duniya gabas da ƙarshen ƙasa yamma, ko ina aka naɗo ta aka gwada mu, kama a tele aka jawo ta a kyamara aka gwada mu. Fa nas'alullah al-iman billah. Malai yake cewa da annabi ya ce an gwada mai wa sayablugu mulka ummati, aka ce kaga mulkin al'umma ka sai ya ka nan ƙarshen ƙasa, gabacin duniya bakin teku, yammacin duniya ma sai mulkin al'umma ka ya kana. Ma zuwiya li minha, duk abin da aka naɗa aka gwada ma ƙarshen ta, to sai mulkin al'umma ka ya kai, ma'ana sai musulunci ya kai can. Da haka wannan ya tabbata, Allah ya cika alƙawali. Kuma Jabir bin Samura, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisi, ya ce na ji annabin Allah iya cewa La yazalu amrun nasi madiyan, al'ummata ba za su kushe ba, suna ci gaba, ma wallihim 12 rajulan, har sai an yi wani shugabanni guda 12. Waɗannan shugabanni guda 12, thumma takallama annabi sallallahu alaihi wasallam bi kalimatin khafiyat, sai yayi magana ƙasa ƙasa. Anni fasa'altu, ni ban ji ta ba, amma sai na tambayi wanda suke kusa da shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ashe annabin Allah cewa ya kulluhum min Quraish, dukkan su Qurayshawa ne. Shugabanni 12, amma duka Qurayshawa ne, wanda za su mulki musulmin duniya gabaki ɗaya, su yaɗa adalci da gaskiya da amana. Wannan ruwaya ta Imam Bukhari da Muslim, hadisi ya inganta. Ta ruwaya Imam Muslim yake cewa annahu qala zalika, annabi ya faɗi wannan maganar ashiyata rajmi Ma'iz bin Malik. Wannan sahabi Ma'iz bin Malik da ya zo ya ce wa annabi ya tsarkake shi, yayi zina. Annabi ya ƙyale shi har sau huɗu, ya ce kai mahaukaci ne? Ya ce a ina da hankali. Ka san laihin zina, kana da aure? Ya ce na sani, jehe ni za a yi. Ya ce to me matsalar ka? Ya ce zina na yi, so nake a wanke ni daga zunubin zina, kar in zo lahira da shi. Annabi ya kafa masa shaida guda huɗu ta tuhuma da yi, ya tabbatar masa shi ya kawo kan shi, ba kawo shi akai ba, ba wanda ya kai shi, imanin shi ya kashi, Ma'iz bin Malik. To a lokacin marecen da annabi ya ce kuje kuje ya min shi, ya tai lahira aka yi da sutura shi. To a lokacin manzo Allah ya ga masa wannan sako sallallahu alaihi wasallam, cewa al'ummar Qurayshawa da aka koro su daga Makka suna ɓoye-ɓoyen addini, to he sun yi mulkin musulmin duniya, kuma mutum 12 za su yi mulki cikinsu. Shine malamai suka ce wannan in ka dubi guda huɗu khalifofi masu adalci Qurayshawa ne zalla, Abubakar, Umar, Usman, Ali, wannan sun tabbata. To amma sauran guda bakwai da annabi ya faɗa ko guda takwas, yaya ne za a yi a samo su? Ya ce ba sharɗi ba ne a ce dole sai a jere ɗaya kan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A'a, Allah ya ajiye waɗannan sarakuna za su yi mulki guda 12, wanda su ne shugabanni na gaskiya wanda annabi ya ambata. Saɓanin 'yan Shi'a da suka ce shugabannin 12 sun fito a tsatson Sayyidina Ali kawai, 'ya'yan Sayyidina Ali da shi Sayyidina Ali da Hassan da Husaini da jikokinsu, su kaɗai ne ake magana, su ne 12. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan Isna Ashariya, 'yan Shi'a da ake cima Isna Ashariya, masu shugabanni 12 wanda suka shirya su a jere, suka zana su daga wani sai wani, daga wani sai wani, ƙarya ne, ba haka annabi yake nufi ba. Hadisi ya inganta, ruwa Bukhari da Muslim, amma bai zana sunayen shugabannin ba. Ya ce al'ummar shi ba za ta gushe ba da ci gaba da yaɗuwa a duniyar musulunci sai an samu shugabanni 12 cikin Ƙurayshawa. Suwaye? Annabi bai zana ba, amma za su shimfiɗa adalci da gaskiya da amana. To sai aka samu Abubakar ya yi wannan mulki, aka samu Umar ya yi, aka samu Usman ya yi, aka samu Sayyidina Ali ya yi. Bayan shi aka samu hayaniya da sarakuna da suka yi mulki, amma an samu wani wanda ya kwatance da su kamar Umar bin Abdulaziz. Kaga an samu na biyar kenan. Ba ƙureshe ne zalla, kuma ya shimfiɗa adalci irin wanda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To yanzu guda biyar aka samu a 12, saura bakwai. To ina sauran bakwai suke? Dole ne sai an zana suna su? A'a, haka za a riƙa yi lokaci zuwa lokaci ana samun su, ba dole bai zama a zamani guda ake magana. Shi yasa malamai suka ce daga cikin waɗannan guda 12 da za su zo su shimfiɗa gaskiya da adalci su yi mulkin duniya, akwai Mahadi wanda zai zo a ƙarshen duniya. Kuma kaga tsakanin annabi da Mahadi ai shekaru ne masu yawa, kuma iya cikin 12 da annabi ya ishara, saboda ya faɗa ya ce wani bawan Allah da za a yi a ƙarshen duniya zai cika duniya da gaskiya da adalci, amma sunan shi irin sunana ne, sunan baban shi ma irin sunan babana ne, sannan kuma iya cikin zuriyar Ƙureshawa, da haka cikin Ahlul Bait ne, jika yake cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum muke ce maka a yau idan mutum ya ce shi jika annabi ne, baka iya cewa ƙarya ne ko gaskiya ne. Abu ɗaya zai tantance ƙaryar shi ko gaskiyar shi, tambaya: kai waye kakanka cikin 'ya'yan manzon Allah da jikokin shi? Waye kakan naka? Ta ina aka yi? Waye haife ka kai? Shi waye haife shi? Shi waye haife shi? Har zuwa tikewa ga cikin 'ya'yan annabi, wane ne kai kake dangantaka da shi? Kana dangantaka da Zainab ko kuma na Fatima, ko kana da dangantaka da Ruqayya ko Ummu Kulthum?
Daga cikin su waye kake da alaka da ita? Saboda 'ya'yan shi maza ba wanda ya balaga ma bari na haife ka ko ya haifi kakanka, duk 'ya'yan shi maza sun rasu suna ƙananu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Ma kana Muhammadun, Muhammadu bai kasance ba, in ji Allah, aba ahadin min rijalikum, baban kowane ɗaya daga cikin mazan ku, shi bai aihi kowa ba cikin ku. 'Ya'yan shi ƙananu suna yara suka rasu. To da haka ashe 'ya'yan shi wanda suka haihu mata ne, sun haifi 'ya'ya jikoki. To da haka kai da waye kuke da alaka da cikinsu? Kuma an san su a tarihi. To amma ka tabbatar shi Mahadi tabbas ba ƙureshe ne, ɗaya kenan, tabbas jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas ahlul bait ne, kuma zai zo a ƙarshen duniya yayi mulki da adalci, yayi gaskiya da amana. To iya cikin sarakuna 12 da za a yi a duniya wanda manzon Allah ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim. Amma ba 12 'yan Shi'a ba da suka ambata, wanda suka takaita nasu shi'ancin ma duka iya da 260 ko 200 da abin da ya kama da wannan aka haifi nasu na ƙarshe. Shugabansu na 12n ma su a wurinsu tuna an haife shi ne Mahadi, wanda su ma nasu Mahadin su an haife shi tun shekarar hijira tana da 260 da wani abu. Yau sama da shekara 1200 da wani abu da zuwan shi duniya, ko da 100 da wani abu. Su a wajen 'yan Shi'a Mahadikin ya shiga cikin Surdab. Surdab wani kogon dutse ne a Iraki, suka ce na ya shiga ɓoye, sai ƙarshen duniya ya matso zai je ya zo musu da Ƙur'ani na Fatimi, musu abu Fatimi, sannan zai zo musu da dokoki a cikin shi. A lokacin za a wajabta sallar Juma'a. Sallar Juma'a a yau a wajen ɗan Shi'a ba wajiba ba ce, sai lokacin da mahadinsu ya huto daga Surdab, kogon dutse shine Surdab. To a yankin Iraki ne yake da kogon dutse, can aka haife shi. To da aka can ya shige ya ɓoya, sai lokacin ƙarshen duniya zai zo musu da Ƙur'ani cikakke wanda ya yi ukun wannan girma a cewarsu, cewa wannan Ƙur'ani rabi ne, muƙiyan Allah ne suka rubuta shi, ma'ana Sayyidina Usman shine ya zub da rabi da ya toya shi ya sanya. Ƙarya ce ɗan uwa, ƙarya ce, ba haka zancen bai. Sayyidina Usman bai toya Ƙur'ani ba. Ƙur'ani yadda ka gan shi musulmai da ƙira'ar Warshi, da ƙira'ar Qalun, da ƙira'ar Dore, da ƙira'ar kowace ƙira'a Susi, da duk ƙira'o'in nan guda bakwai mutawatirai zuwa 10, wanda ta tabbata ƙira'a 10 sun inganta, amma guda bakwai ne mutawatir. Da haka waɗannan ƙira'o'in dukkan su Sayyidina Usman ya rubuta Qur'ani a zamanin shi da yasa aka yi photocopy. Dan Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar shi yasa aka yi kwafin ɗinsu daga fata da ƙashi da tsumma kwali da kuma dutse da aka yi rubuta a zamanin Annabi. Zamanin Annabi babu takarda ɗan uwa, babu allo da kake rubutu da shi, babu shi lokacin. Karatu a lokacin ƙwaƙwalwa ce kawai, ka a koya ma ka je ka ajiye karatun makaho ka haddace, shine karatu. Haka aka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi, haka zamanin sahabbai. A zamanin Abubakar ne aka ta yaƙin Musailama, aka kashe mahaddatan Qur'ani kusan mutum 70. Umar ya ce, kai Abubakar, wannan harka ba ta gyara mu samu Qur'ani na a rubuce shi a takarda, in ba haka ba za a rasa mahaddatan Qur'ani kuma a shiga ta baba Qur'ani a raga garwaya shi da zancen mutane. Amma a lokacin Annabi sahabi zai zo makaranta, ana jan aya iya rubuta da fata shi ta agalami, wannan tsohon iya rubuta da ɗan abin rubutun shi. Idan Annabi ya yi sharhin aya, hadisi kenan, sai ya gama jikin aya, shi bai ba sahabi bai bambanta da aya da hadisi. Inda sahabi ya rubutu ya ce karanta, akwai aya akwai hadisi ciki, gama suke, dan abin rubutun guda ne. Kamar kaye ne misali, ka ce lakwal da kaye guda, duk macar inda za a kama cikin za ka gama su, ya za a yi in ka ba wani kaye ɗin ka ce bai iya gane komi. Da haka a jigwalgwale ne wuri guda. To shi yasa sai da na Abubakar ya ce a rubuce shi a ajiye mishi. Aka ajiye kashi da fata da dutsen da yake da Qur'ani jiki top gidan gwamnati, amma aka yi photocopy shi cikin takarda top aka ajiye gasu. Abubakar ya rasu, Umar bai ce komai ba a wannan ɓangaren, an shagalta da yaɗa musulunci. Usman da ya zo sai tuna wannan ɓangaren, an fara samun cakuduwa ƙira'o'i lokacin. Sai da na Usman ya aike su yaƙi, in ƙira'ar Warshe wancan liman ya ja sahabi, sai wancan ya kalubalance shi bai da labarinta, wanda ta haka zamanin Annabi an same ta. Umar ya iya ƙira'ar Hafs, bai iya Warshe ba. Sai ga Hizam bin Hakim ko Hakim bin Hizam, shi ƙira'ar Warshe ya iya kuma bai iya Hafsu ba. Sai ya karanta ta a sallah, sai Umar ya ci college ki kai canza Qur'ani da Annabi ya koya. Annabi ya ce a Da aka zo wajen Annabi ya ce, "Kai karanta, kai karanta." Ya ce irin taka an saukar da ita karatun, shi ma an saukar da tashi, duka daga Allah yake. A lokacin Umar ya yi nadama, ce na ta nema abinci aka saukar da wannan ban da labari. Ga ilimi sahabbai suna da shi, Umar bai da labari. Haka rayuwar take, dan uwa. To da haka shi sanya sahabbai Allah maɗaukan sarki ya musu albarka. Abinda Allah ya musu alƙawari a wannan aya sun gan shi ido da ido. Allah ya ce zai tabbatar da su a doron ƙasa, sai ga su su ne gwamnoni, su ne shugabannin ƙasa, su ne masu faɗa aji, kuma suka tabbatar da addini. Walai baddilannahum min ba'di khawfihim amna, zan canza musu tsoronsu na ka musu aminci, kuma haka Allah ya musu. Sai ga sahabbai duniya kaf tsoronsu suke. Gwamnatin Farisa, Kaisara, aka shiga gidan gwamnatin aka kashe na kashewa, mai tserewa Yarda Jirda, Yarda Jirda ya tsere, shugabansu a lokacin ya tahiye shi, wanda asalin shi ɗa ne daga cikin ɗaya na shugabanninsu, wanda da shugaba ya mutu aka sa ɗiyan shi. A lokacin annabin Allah ya ce wannan tun da suka sa ɗiya ba su rabauta, kuma haka ne, mace ba ta mulkin musulmi. Kahure ma ta yi mulki, aka ce mai ai sarkin Farisa ya rasu ya Rasulallah, ya suka naɗa mata? Ya ce ai ɗiyan shi suka sa. Ce lan yufli alqawma wallau amrahum imra, har abada mutane ba su rabauta inda sun sa mace shugabanci, har abada ba su cin galaba. Da haka in ba demokarasi ba mai sa mace shugabanci, dan uwa. Duk inda kaga an sa mace shugabanci na ko menene ba a cin nasara. Ko a gida, in dai aka ba mace gida ta zama jahajiya, to gidan sai ya lalace. Baratana a bata jaha ko ƙasa ko kwamin ko wani abu, in dai aka bata to sai ya lalace. Karka ce to ya za a yi? To musulunci ya ce na ƙisatu akal wa dinin, annabi ya faɗa, sai in zargi za ka yi ka zarge shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka san ko musulmi bai zargi manzo Allah ya wanye lafiya, kana zargin shi ka yarda. To tunda annabi ya faɗa gaskiya ne, kuma annabi ya ce har abada mutane ba sa wakilta mace ta yi shugabancin su face sai sun zama taɓaɓɓu, ba nasara, ba yadda za a yi a ci galaba. To a lokacin annabi ya faɗa da suka sa shugaba mace, daga baya kuma suka tumɓuke ta, aka sa wani daga cikin su ƴaƴan shi, aka suka yi ta har musulunci ya zo. A lokacin da annabi ya hijira, Suraqatu bin Malik ya biyo shi da niyya ya ci kwantaran mutanen Makka raƙumi 100. In an kai annabi da Abubakar da rai ko ba rai, za a ba shi raƙumi 100. Suraqatu bin Malik ya biyo su da ya ci kwantara wannan, sai ya zo gashi ga su, sai dutsen doke shi ya nutse ƙasa, ƙasa ta kama shi, sai ta tayi Abubakar ya tawaiwai, annabi ya huta mutunci, ke huta mutunci mutum. Sai an yi nisa, sai Allah ya sa doke ya zaro, sai ya bi su kuma, sai ya zo gashi ga su, sai ya sake nutsiya. Ba damana ba, ba komi ba, kawai Allah yake riƙe shi. Suraqatu bin Malik sai da ya karo na uku, annabi ya ce, "Suraqa, zo ka ji, mu ba za ka iya mana ba, ka yi haƙuri, amma ka je ka ce baka gan mu ba, ba abin da ya sha ruwanka, kwantara raƙumi 100 baka ce, amma na yi maka alƙawalin rawani na sarkin Kisra, sarkin Farisawa, na maka alƙawalin rawanin shi na zinariya." Rawani ne taji ake ce mai rawanin zinariya, haka yake kifa shi kamar hula kwano, amma raga raga gare shi mai tsinni, kuma zinariya kaf kilo nawa ke da kwai rawani a yi na zinariya gashi nan. Da ce na maka alƙawalin shi. Suraqatu bin Malik abu ya ɗaure mai kai, kai da Quraysha ma sun koro ka, kuma ka ɗauki kamar yanzu a ce shugaban Nijar ce ya maka alƙawarin kujerar Rasha, kaga abu mamaki ne, ta ina zaka samu ta? Ko kujerar Amurka, shugaban Amurka a ce an baka kujerar shi, rawanin shi, kaga abin bai ɗauka ma irin ƙasashen Afirka su yi alƙawari irin wannan. To haka a lokacin Suraka ɗauka, kai da Qurayshawa mutanen Makka ma sun kore ka, ka rasa wurin zama, ka zo ka duba babban ƙasa mai ƙarfin makami ka ce wai ka bani rawanin sarkinta, ya ina ka same shi? To annabin Allah ne gaya masa akai za a bashi. To sai ga zamanin annabi ya rasu ba da ɗaya, Abubakar shekara 2 kawai ya rasu. Zamanin Umar sai ga an shiga gwamnatin ta gidan Kisra, an rusha su, gashi ya tsere ya bar rawanin, an kashe shi, an ɗauko rawanin da kayan shi na sarƙa na zinariya, takobin shi na zinariya, rawanin na zinariya. Umar ya ɗauko shi ya ce, "Ina Suraqatu bin Malik? Ga alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Aka sa wa Suraqa kayan da shi sarkin da aka kashe aka yi mai salbu, aka tuɓe kayan na ado na gwamnati, aka ba shi takobi na zinariya da sarkin Farisa yake amfani da shi. Aka sa mai gashi Suraqatu bin Malik iya gwadawa, Eh, lalle alƙawalin annabi gaskiya ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga da Allah yake cewa zai canza musu tsoro, ya tabbatar musu aminci, zai ba su tabbata a doron ƙasa, ya tafiyar musu da duk wani abin tsoro. To gashi tun da ransu sahabban da aya ta sauka gabansu, su aka yi ma abin suka gani ido da ido. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, suna bauta min ba a mun shirka, ba sa mun shirka. Kuma su ne sahabban suka zama suna mulkin musulmi, kuma haka aka ci gaba da wannan mulki na adalci. Ya tabbata hadisi ingantacce wanda ruwaya ce ta Imam Abi Dawud da Imam Nisa'i da Imam Tirmidhi da sauran malamai sun fitar da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar maka cewa lalle musulunci ya fara da annabta, ya fara da annabta. Al-khilafatu ba'di 30 sana, annabi Allah ce za a yi shekara 30 bayan annabi, bayan annabta, bayana shekara 30 za a yi ana khalifanci. Summa yakunu mulkan, sannan sai zama masu mulki da sarakuna ne ba. Kuma sarakunan nan adudan, annabi ya siffanta mulki da adudan, ma'ana adudan mulki ne wanda yake da ɗan tsauri, wanda malamai sun fassara shi cewa ai mulki ne mai ɗan tsauri. Inna Allah ta'ala bada'a hazal amr bin nubuwa war rahama, Allah ya fara addinin musulunci da annabta da tausayi, rahama. Manzo Allah mutum ne mai rahama, azizun alaikum bil mu'minina raufur rahim, annabi ne kuma ga rahama. Wa kana khilafatu, sannan zai zamanto bayan annabta ta wuce da rahama, sai zamanto kuma khalifanci ne wa rahama, khalifanci da tausayi, wanda shine aka yi shekara 30 kamar da hadisi ya tabbata. Shekara 30 ne khalifanci da rahama, wanda in ka kilga Sayyidina Umar, a Abubakar shekara 2 da 'yan watanni, Umar shekara 10 da 'yan watanni, Usman da shekara 10 da wasu 'yan watanni, haka Sayyidina Ali ya yi shekara 5 da wasu 'yan watanni, Sayyidina Hassan ya cike ma Sayyidina Ali wata 6. In ka tattaro za ka shekara 30 daidai da mutuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka kammala khalifancin Sayyidina Ali ya ƙare. Shekara 30 daidai, ma'ana shekara 40 da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 40 da hijira, ma'ana daga nan khalifanci ya ƙare. Shekara 30 bayan mutuwar shi, shekara 40 da hijira, daga nan mulki ya fara. Waye sarki na farko? Sayyidina Muawiya. Tare da shi sahabi ne, ya yi mulkin shi, amma an samu abubuwa ciki wanda ya sha bamban da na gabanin shi a matsayin shi na sahabi. Amma ɗan adam ba mala'ika ba, kuma Allah ya sa ya yi mulki da adalci, amma an samu kurakurai da yawa da ya faru. To bayan shi kuma sai sarki na biyu ya hau, ɗan shi Yazidu bin Mu'awiya. To sai ya yi kuskuren da ya lallamka kuma na baban shi, wanda dukkan su 'yan adam ne kuma bayi ne na ƙware. Allah ya kadara Mu'awiya sahabi ne, ɗan shi ba sahabi ba ne. Amma ɗan shi, tun daga shi Mu'awiyan da aka fara raɗe raɗin zai naɗa ɗan shi mai jiran gado, sahabban da suke dare a lokacin, yara matasa sa'annin shi, suka ce, "Mu'awiya, ka kai ka bari yadda Allah ya baka mulki aka zaɓe ka, in ka rasu." Dan asalin hawan shi mulki, gwamna ya shekara 20 iya gwamna a Dimash, Sere. Shi yake mulkin yankin Sere, Lebanon, Palestine, Isra'ila ta yanzu, har Egypt, har Tunisia, har Alger, duk Mu'awiya yake mulkin, ƙarƙashin shi suke. Shekara 20 iya gwamna a lokacin Sayyidina Usman shine gwamna, yan maza biyu suke da Sayyidina Usman. To a lokacin da aka kashe Usman, Sayyidina Ali ya hau khalifa, sai Mu'awiya da sauran dangin Usman suka ce Ali ya yi kisas. Ali ya ce, "Ku bari gwamnati ta yi ƙarhi, ba ta da ƙarhi. Gwamnati an yi juyin mulki, an bandi sun kashe shugaba, kuma sun tilasta an hau, kuma suna cikin sojan gwamnati, ina gwamnati ta iya ware su ta yi kisasi? Ku bari ta yi ƙarhi ta kama jikinta." Sai da Mu'awiya ya ce, "A'a, ni gwamnan ka ne, amma in baka yi kisasi ba zan ware in zama shugaba mai incin kanshi." Ali ya ce, "Ka ba da haɗin kai." To sai da ta kai su aka yi faɗa, kuma hakan bai ba da haɗin kai ba. Sannan aka samu ɓangaren Sayyidina Ali da Talha da Zubairu, su ma suka ce wa Sayyidina Ali lalle sai ya yi kisasi ga wanda suka kashe Usman. Sayyidina Ali iya ba su haƙuri, gwamnati shari'antacce, gwamnati ta gaskiya, Gwamnati wadda Allah ya sa ta cancanta ita ce Sayyidina Ali, babu saɓani. Duk Ahlus Sunna sun yarda Sayyidina Ali shine gwamnati ta shari'a. Amma ya aka yi aka samu kuskuren fahimta ga Talha da Zubairu da Aisha da magoya bayan su, suka ɗauki makami aka yi faɗa da ɓangaren Sayyidina Ali? Kuskuren fahimta ne aka yi. Amma kowa ya san gwamnatin shari'antacciya, su ma ba suna inkarin gwamnatin Ali ba, a'a, sun yarda Ali shine shugaba. Abu ɗaya suka ce, in bai huddo wanda suka kashe Usman ba ya musu kisasi, su ba za su ba shi haɗin kai ba. Shi kuma ya ce ku zo ku ba da haɗin kai mu gama ƙarfi da ƙarfe sannan mu iya tunkara su. Suka ce a'a, ba za mu gama da kai ba, sai dai ka huddo su ka kashe su ka ba mu dama. To sai ta kai saɓanin fahimta har aka yi faɗa tsakaninsu. Kuma daga nan ga Mu'awiya can gefe, shi ma da tawagar shi, shi ma ya ƙi ba da haɗin kai. Suna da ra'ayi iri guda da shi da su Talha, su Zubairu. Aka ƙare da su Zubairu bin Awwam, Talhatu bin Ubaidillah, aka ƙare da su suka rasu a yaƙin da aka yi ma'arkatu Jamal. Sannan aka koma kuma aka yi ma'arkatu Siffin da Sayyidina Mu'awiya, shi ma aka kashe sahabbai da yawa a ciki, su Ammar bin Yasir, da ana Allah musu cikawa. To kaga a ƙarshe faɗan da ya faru akan kuskuren fahimta, ba akan cewa Ali ba shugaba ba ne, a'a. Wanda ma kaji ya ce sun ce Ali ba shugaba ba ne, ƙarya ce. Ba wanda ya ce Ali ba shugaba ba ne, a'a. Su abu ɗaya ya ja su, sun yarda shugabancin shi, amma ya kisasi ga wanda suka kashe Usman, ya ce bai yi ƙarfi ba. To irin wannan ne ya gama su waɗa. To da haka bayan Ali Allah ya mai cikawa, dan ƙarshe ma bandi suka kashe shi, shi ma kanshi suka ce Mu'awiya ya yarda, Ali ma ya yarda, suka sha jinin suka kashe, tare da cewa Mu'awiya ba su iya da kashe shi ba, Allah ya kare shi. Amma ɗaya rana aka shirya kai musu farmaki, ɗaya rana aka shirya kai musu hari, kuma an kai harin ga Sayyidina Mu'awiya ba a ci galaba ba. Aka kai hari ga préfet ɗin shi da yake Egypt, Amr bin As, shi a ran nan bai da lafiya, shugaban sojan shi ya hoto, shi aka datse, shi aka kashe a madadin shi. Shi kuma Sayyidina Ali a Kufa da aka hoto, ya hoto mugun da ya shigo iya cikin jama'a karɓan masallaci a kwance, Sayyidina Ali ya to sallah asuba ya kirta mai makami ya kashe shi. A ɗaya rana aka kai hari gari uku a Dimashq, an kai wa Mu'awiya hari amma ba a ci galaba ba, da an kirta mai nan aka kwatangwalo ƙashin wannan aka kirce shi da malamai suka ce daga ran nan bai sake samun dama haihuwa ba, aka cira mai daular nan, amma ya rayu bai mutu ba. Sayyidina Ali shi kuma ya hutu aka kirta mai a cikin ajalin shi nan. Shi kuma Amr bin As wanda ya tai wajen su uku suka yi shawara, kowa ya je ya kai ziyara, ɗaya rana za su kashe su, su ukun nan shugabannin musulmi, Sayyidina Ali a Kufa, Sayyidina Muawiya a Dimashqi, Amr bin As a Egypt. Shi nan bai da lahiya, sai ajalin shugaban shi na soja ya hoto, shi ya limanci, shi aka kashe. To da haka wannan shine abin da ya faru. To daga nan Mu'awiya an kashe Sayyidina Ali, amma bayan an ida ma'arakatu Siffin an yi fada, an je sulhu ba a gane majuna ba. Dan da aka ida faɗan Siffin, Sayyidina Ali ya wakilta Abi Musa al-Ash'ari, Mu'awiya ya wakilta gwamnan shi, wakilin shi, préfet shi Amr bin As, ku je ku tantamna. Aka ƙare tantana ba a gano maslaha ba. An koma Ali ya fuskanci matsala har Allah ya kaddara ya mutu ba daɗewa. Ba a sake sulhu ba kuma ba a gane juna ba. Sai mabiya Ali suka naɗa Sayyidina Hassan, ɗan gidan Sayyidina Ali, kai ne wakilinmu. To Hassan, ya kamata ka ɗau mataki, babanka ya fara aiki ka idasa a murƙushe Mu'awiya ya ba da haɗin kai shugaba. To a lokacin Hassan Allah ya kaddara shi bai da wannan siffa ta son mulki. Kuma Annabi ya faɗa hadisin Bukhari, tun iya dare, tun Hassan iya jariri, annabin Allah ya gan shi ya taho tagan tagan, ce inna bani haza, kun ga wannan ɗan nawa, jikan shi ne, sai ce mai ɗan shi iya tagan tagan, ɗan shekara 2 zuwa 3, sayyid, ya ce shugaba ne, sayuslihu baina ummatin azimatayn min almuslimina, zai yi sulhu tsakanin tawaga biyu ta al'umma musulmai manya manya. To zai yau shekara kusan 40 da yin magana, sai ga Hassan ya yi sulhu ya zo. Hassan da ya tabbatar an naɗa shi kujerar baban shi, magoya bayan baban shi duka shine shugaban, sai ya shawara su ce to ku tsaya, wannan al'amarin mu gane ma juna. Sai ya wakilta delegate, ku ce wajen Mu'awiya ku ce mai in iya so mu yi sulhu, in sabka in yi murabus, in damƙa mai mulkin musulmi shi kaɗai ya yi ne ya bar na haka nan, amma da sharɗi duk abin da ya wakana tsakanin shi da babana an wuce. Kar ya tambayi kuɗin gwamnati na da, kar ya tambayi me yasa aka yi faɗa na da, kar ya tambayi diyar da aka kashe wanda aka kashe na da, mu ba za mu tambaye shi ba, amma shi kai tambaya a huce wannan fajikin, A kori gaba in ya yarda in damƙa mai mulki a wannan sharɗi. Akwai ƙarere na malaman tarihi da suka sa, suka ce wai Hassan ya ce masa cikin yarjejeniya, in ka sabka ne zan hau. To wannan sharɗin ƙarya ne, babu shi, sa shi ne aka yi. Akwai malamai na tarihi da suka saka shi, mugunta ce, saboda cewa Mu'awiya ba a ce mai ba in ya sauka Hassan zai hau, dan ai mutuwa a hannun Allah take, kuma Hassan in ya riga ya Mu'awiya rasuwa. Dan so ake a ce Mu'awiya dan cin amana ne, saboda dama an yi alkawali da shi. To ai bai rasu ba, ma'ana ai Mu'awiyan bai rasu ba, Hassan ya fara rasuwa. Tare da cewa wannan yarjejeniyar da aka yi ita ce sanadiya, wata 6 kawai ba mutuwar baban shi Sayyidina Ali, sai aka yi sulhu, ya damƙa shugaba Mu'awiya ya mulki musulmi da ɓangaren nasu da na duniya duka. Shine sai da ya shekara 20 kuma iya mulki. Tun shekara 41 da hijira Mu'awiya yake mulkin duniyar musulmi, sai da ya kai 61 da hijira sannan Allah mai cika. Shi kuma Sayyidina Hassan ya rasu ne shekara 50 ko 51 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shekara 10 Mu'awiya iya mulki ko shekara 8, abin da ya kama da wannan, Allah ya ma Hassan rasuwa. Shi Hassan kin dan da ya ba da mulkin a Kufa, magoya bayan shi 'yan Shi'a 'yan Iraq da suka kashe baban shi suka ce ɗan cin amana ne kai, ya za a yi baban ka ya yaƙi da muƙiyin shi, kai ka zo ka ba da mu a wajen muƙiyin shi, kai ka ci amana. Suka nemi kashe a Hassan, sai ya gudu ya sulale ya tai Madina. A Madina ya zo ya zauna, kuma a Madina ya rasu. Kabarin shi iya na a makabartar Baki. A Hassan, Hassan ake zance ba Husaini ba. To ka ji dalilin zuwan shi Madina, gudan waye da kire baro Kufa dan yayi wannan haɗin kai. Abinda Annabi ya faɗa fa, hadisin Bukhari da Muslim, kamar rana Annabi ya faɗa zai sulhu, ranar sulhun ta zo yayi, amma ba su yarda ba. To daga nan Mu'awiya shekara 20 iya mulki, shekara 20 iya gwamna, shekara 20 iya shugaban ƙasa, shekara 40 iya mulkin musulmi. Sayyidina Mu'awiya, Allah ƙara masa yarda. Da haka daga nan musulmi suka ɗora, daga nan mulki ya fara kenan. Ma'ana asalin yadda Annabi ya ce khalifancin shekara 30 ne, to kaji daga inda ya fara, daga Hussein. Shi yasa wasu malaman tarihi suna kuskure su ce Hussein ma cikin khalifofi shiryayyu yake, sai a kilga Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai a sa Hussein. A shi Hussein cikin watanni da Allah ya kaddara na shekara 30 da Annabi ya faɗa na khalifancin Sayyidina Ali, shekara tunda shekara ta kama, watannin ne ba su ida sa ba. Shekara ta kama ta 30 ɗin, amma watannin ne ba su ida sa ba, rabin shekara sai ne Hassan ya ida. Da haka shekarar baban shi ce, shekarar baban shi ce, tunda da ita ya fara, baban shi ya fara ta, sai ya zama abin da Annabi ya faɗa ba cin karo. Shekara 30 khalifanci, shekaru da za su biyo ba mulki. To zamanin Mu'awiya, matsalar farko da aka fuskanta, sai ya sa wa ɗan shi mai jiran gado in ya sauka a kujerar shi. To kaga daga nan aka samu saɓani shi da Hussein. Kuma matsala ta biyu, gaskiya tarihi ya tabbata Hassan guba aka same ya mutu, guba ya sha ya mutu. To wa ya sha da shi guban nan? An zargi masu mulki. Kaga matsala, masu mulkin ne, wani ne ya sa musu, matar shi aka haɗa kai da ita, za a bata kuɗi, za a aura ma ɗan sarki ita, kamar yadda tarihi ya faɗa, kamar yadda gaskiya ne ƙarya ne, wallahu alam. Amma dai ya tabbata mutuwar Hassan guba aka ba shi ya sha, wannan ita ba saɓani, ya tabbata. To wa ya sa mai? Mafi rinjayen zato masu mulki da suke mallaka shi. To da haka kuma ga lokacin da sarki ya fara, sai aka samu 'yan tawaye da suka riƙa jayayya, sahabbai da ransu suna jayayya da sahabi shugaba Mu'awiya: kar ka sa ɗanka shugaba, ɗanka bai da tarihi, na farko ba sahabi ba ne, na biyu yaro ne, yaro biya maradi, tun da aka haife shi gidan mulki yake, suna gwamna aka haife shi, yaro ne ba tarbiyya, haka malamai suka ce. Tare da cewa an tura shi Madina ya karatu wurin malamai, ya ƙin karatu, ɗan sarki da kuɗi ga mulki, ya ƙin karatun kirki, ba ladabi, kuma ana ganin shi. Kuma ka'ida ce ko a yau in dai yaro gidansa da kuɗi ko mulki, za ga iya shiƙyanci ko da ilimi jikin shi, ilimin shi bai hana abubuwa na samartaka, bai hana shi ka gan shi da ƙananan kaya, ka gan shi da wani tafiya da wasu abokai marasa kirki. To an zarge shi da wannan. Sahabbai kuma ba saba da irin wannan lagaita ba, su so suke ga imanin mutawwa, masu bin Allah, waliyai. Ka zo ka ce ma ɗanka gashi ana kallon shi ba bin Allah, ga masu kwana masallaci suna sallah da salati, Waliyan Allah, sahabbai da rai, ka sa musu shugaba irin wannan. Mu'awiya ka kai ce a sai yayi. To me dalilin da yasa Mu'awiya ce he dan shi? Akwai dalilai, dan uwa, shine ake cewa mubarrirat. Akwai dalilai da suka sa Mu'awiya ya ga dama. Karka ce son mulki ne, ba son mulki ba ne. Dan yadda kake jin imani, Mu'awiya ya fi ka, dan shi sahabi ne. Kuma gaban Annabi in an Qur'ani ya sauka, Annabi yake cewa sahabbai ku rubuta, Mu'awiya iya cikin masu rubutun wahayi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba dan iya amintacce ba, Annabi ya ƙyale shi mai rubutun Qur'ani? Da sai ce kaka rubuta, kai ba a yarda da kai ba, ka iya sauyi. To Annabi ya ƙyale shi, iya ciki kuttabul wahayi, iya cikin su Mu'awiya. In kai kana jin imani da tsoron Allah, Mu'awiya hika. In kai kana jin ilimi, Mu'awiya hika. In kana jin duk abin da kake ji neman daidai, ya fi ka neman daidai. To me dalilin da ya sa Mu'awiya ya dage sai ɗan shi? Sai ka je littafan tarihi za ka ga me dalilin. Dalilan kusan guda bakwai ke da kun suna nan, wanda shi ya san su, kuma malaman tarihi sun tabbatar, kuma gaskiya ne, waɗannan dalilan suna ciki wanda ya ba da. Sai dai sauran sahabbai suka ce a to nan Mu'awiya iya rasuwa shekara 61 da hijira, sai ɗan shi ya hau mai jiran gado, Yazidu. Kuskuren farko da ya fara, ya nemi 'yan adawa ya murƙushe su. Su ne kuma Husaini shine tsagera na farko a adawanci da shi, shi a ganin shi shine tsageren farko. Sannan Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abubakar bin Abdurrahman, Abdurrahman bin Abubakar. Duk waɗannan sahabban suna goyon ba Hussein. Su san ba su yarda da Yazid, suka yi tawaye da shi, kuma ya ce ya murƙushe su. Kawai ya riƙa aikawa a kamo su, a tilasta su yi mubaya da shi. Yan ya san sun hi shi ilimi, sun fi shi matsayi, sun fi shi daraja. In suka ce mutane a mai tawaye, ya sani tawaye za a. To sai mu ƙoƙari a nan ne wajen ƙoƙarin murƙushe su aka kashe Husaini a zalunci, wanda Abdullahi bin Zubair aka je gindin Ka'aba, da shi da Ka'aba duka aka buge su a zamanin shi, dan ya tura soja ba su kai ba, Allah ya mai cikawa. Wanda ya hau bayan shi, Abdulmalik bin Marwan, shekara 61 da biyu zuwa da uku Allah ya mai cika Yazid. 64 Abdulmalik bin Marwan ya hau, 62 da uku zuwa da huɗu iya hawa ya ce soja na su ida su aikin su na mulkushe dan adawa da yake a Makka. Da ya koma aka mai sarauta a Makka, Abdullahi bin Zubair jika Abubakar ya je mulkushe shi, Abdulmalik bin Marwan. Da haka a zamanin shi isa aka yi da da cewa wancan ya fara Yazidu. Da haka dan uwa, irin waɗannan matsaloli, khalifanci ya fara da Annabi ya ce adudan thumma mulkan adudan, sannan mulki da tauri. Mulki da tauri shine malamai suka ce inna Allah ta'ala, kamar da hadisi ya ce, inna Allah ta'ala ba da hadal amr an-nubuwata war rahma wa kana khilafatu rahma. Ga shugabanci shekara 30 da tausayi, wa kana mulkan, sai zai zama mulki adudan, wa kana unwatan, ma'ana unwa tauri, wa jabariya, da kuma jabariya shine kama jiki a murƙushe ɗan adawa, shine jabariya, wa fasad, da kuma ɓanna da za ta biyo ba fil umma, cikin al'umma, kamar yadda Imam Baihaqi ya fitar da cikin Sunan Kubra, da sauran malamai sun rawaito ɓangaren hadisa. Da aka cewa masu mulki akwai wanda aka siffanta mulkin da tauri, kuma gaskiya ne, shi yasa masu mulki suna da tauri, saboda baiwa a ce ka hau mulki kowa iya son ka, ka yarda da wannan. To lokacin da wanda bai son ka zai ma ada, kuma ya ce zaka murƙushe da shi karkali, wajen murƙushe shi da ƙari kuma ya kai ɓanna. Ƙa'idar mulki kenan. To wannan shine yasa daula Umayya tarihin ta ya sauya, ba ta da daɗin jin tarihi, amma alkhairin ta ya lullumka kuskuren ta da ta yi. Kuma kuskuren ta ta yi shi ne akan fahimtar daidai ne. Ko ka san hadisai ingantattu, Annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan kuna bin shugabanku guda, sai wani ya zo ya ce shi ma shugaba ne, Annabin Allah ya ce wannan sabon shugaban da yake neman raba kanku, ku kashe shi, ko ɗan gidan waye, ka'inan mankana. Hadisi ne ingantacce, ba malamin da ya ce bai inganta ba. To sun Umayya sai suka ɗauko wannan hadisi suka ɗora ma Husaini shi, tare da cewa Husaini ba ɗan tawaye ba ne, amma su ne suka fasara. Dan ƙa'ida kenan, mai mulki in ya ce kai ɗan adawa shi ne, ko kai baka adawa da shi, ya ka ɗauka, sai mulkushe ka da wannan siffa, tare da kai baka adawa da shi, amma da ka ga mai gaskiya sai ce kai ɗan adawa ne. To yanzu sai mulkushe ka da niyyar adawa.
To haka suka yi ma sahabbai, da sun ga musu gaskiya sai adawa suke da su, sai suka riƙa ta'adi a matsayin suna da mulki. Shine yasa aka munana tarihi, kuma an rubuta tarihin ba zamanin mulkin Umayya, sai bayan daular su ta faɗi, zamanin abokan adawa su a daular Abbasiyya. A zamanin malamai suka yi rubuce-rubucen tarihi sai a daular Abbasiyya, bayan wucewar Umayya shekara 132 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fara rubutun ne 150, 200, 100 da 250 zuwa 300. A lokacin malaman tarihi suka fara rubutu. Daula Umayya tuni ta wuce. To kaga sai aka riƙa kuma wanda suka bata wahala, wanda ta ba wahala, su suka yi rubutun. Dan malamai sun sha wahala a lokacinta, dan da kama sarki wa'azi sai ya kama ka ya ce kai da adawa ne. To sai malamai suka riƙa rubuta tarihi mummuna da aka riƙa yi, kamar ma'arakatar Harra, wani yaƙi da aka tura aka kai ma Madina farmaki, kamar kashe Husaini, kamar rushe Kaba, kamar ma'arakatar Jamal, kamar ma'arakatar Sufini. Irin waɗannan yaƙe-yaƙe da aka yi ya ƙara munana sura ta tarihi ta daula Umayya ko Banu Umayya. To amma idan ka bibi tarihin, za ka ga akwai ƙarere da aka musu wanda ba su cancance shi ba, kuma duk wanda suka yi kuskure a ciki sun yi neman daidai da neman dalili na hujja, wanda suna gani suna aiki da hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da dokoki na masu mulki, shine yasa suka yi. Dan haka ba sai ba ne dan son mulki da neman a ce su ne. Da haka shi sanya bayan wannan sarakuna da suka yadu, sai kuma daula ta ci gaba da ƙarhi da yaɗuwa, musulmi suke faɗa ana ji, sai da aka yi shekara ɗaya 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 guda 700 duniya kaf musulmi suke faɗa ana ji. Shekara 700 aka yi musulmi suke shari'a da kundin Ƙur'ani da hadisan manzan Allah da littafan fiqh na malamai, da su ake aiki. Amma a shekara 700 sai ga guguwar wayewa tura ta zo ta gaba da ta yamma, sai tura suka fara shigo a ƙasashen musulmi mulkin mallaka, sai aka fara ruguza daula ta musulunci. A lokacin sai aka kashe daula Abbasiya, ta watse. Daga watse wata shikenan aka tarwatsa su, aka fara koma maguzanci. Kowane ƙauye sai koma sarkinsu daban, irin na maguzanci kafin zuwa musulunci. To daga nan har ta kai yadda mulkin mallaka na Turawa yammacin duniya suka shigo ƙasashenmu daga baya bayan nan, suka maida mu daban-daban, wancan ƙasa ta yi mulkin wancan, wancan ƙasa ta yi mulkin wancan. Aka fara karkasa duniyar musulmi, kowace babbar ƙasa ta zalunci ta kahurci ta ɗauki nata kaso. Ingila ga nata, Amurka ga nata, Faransa ga nata, Baljik ga nata, wacece ga nata, duk ƙasashen Turai suka rarraba, kowa ya ɗauki nashi kaso. Amma a ƙasashen musulmi, inda ko mai duk arzikin duniya da ake tunƙawo da shi iya ƙasashen musulmi, can Allah ya zuba shi. Kuma Allah ya ba musulmi kyautan in noma ne iya can, dabbobi ne iya can, arzikin zinariya iya can, arzikin isansu ma iya ƙasashen musulmi a aji. Duk wani arzikin da ake so a duniya a more, to ƙasashen musulmi Allah ya zuba shi a aji. Kuma ya kawo musulmi ya ajiye, kuma zai bar su dolaye ba su iya sarrafawa, sun mutu. Sai Allah ya ba miyagu mukiya ba arzikin kuma he ilimi. Kuma haka Allah ya kaddara, wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Haka Allah ya faɗa, ya zaɓi Yahudi ya ba su ilimi akan sauran bayi. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. To haka Allah ya kaddara. To su musulmai sai kuma abin da Allah ya musu alƙawali ya tabbata cewa zai ba su shugabanci, ya tabbatar musu addini, su bauta masa, babu shirka, babu tsoro, sai aminci. Amma Allah ya ce wa man tawalla ba da zalika, haka ne, duk wanda ya juya baya bayan jin daɗi da aminci da addini ya zamna, ka ƙi yin addini, Faman kafara ba da zalika, duk wanda ya butulce ya yi kawurci, fa ulaika humul fasiqun, su ne ƴan tawaye.
ومن كفر بعد ذلك.
Annabin Allah ya gaya maka sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, ya ce za ku zama kamar shara a ƙarshen duniya. Musulmi za ku zama gusa ka gusa isail, kamar leda fiya wata da ruwa ya ɗauko, shara da ruwa ya tafi. Sahabbai suka ce amin qillati yawma idhin ya rasulullah, a lokacin da za mu zama banza kamar leda fiya wata iska iya ɗauka, igiyar ruwa ta ɗauko shara ta ce gwalala da shi, musulmi mu zama kara sharar ruwa, sharar leda fiya wata da ruwa ɗauka, ba yauni, ba kima, ba daraja, za a je shara a zubda.
Gusa ka gusa usaili, igiyar ruwa shine saili, wannan ruwa da yake gudu ƙorama. Haka Annabi ya siffanta musulmin ƙarshen duniya za mu zama. Sai sahabbai suka ce, amin qillati ya Rasulullah, ran nan muna yan kaɗan ne shi yasa za a wulakanta mu? Yanzu ga mu musulminci mun fara jin daɗi, musulunci iya faɗa ana ji. Ya ce a'a, abu ɗaya zai sa ku samu wannan, idan wahani ya shige ku. To menene wahanikin da Annabi ya ce in ya shige musulmi? Virus ne shi wahanikin, wata guba ce, wata cuta ce. In ta kama musulmi, to ita za ta kai su su zama banza kamar leda fiya wata shara. To shi ne wahan, karahiyatul maut, hubbud duniya wa karahiyatul maut, shine wahanikin. San duniya da tsoron da gudun mutuwa. Kowa duniya yake so ya more, baya son mutuwa ta isko shi. To shikenan sai ku zama kamar leda fiya wata shara, ba ku da kima. To sai duniyar musulmi muka zama irin wannan. Sai ga wancan aminci da Allah ya mana alƙawari a aya sai ya kau kuma yanzu. Bala fala yanzi'uhu ankum, ba za a cire mana wulakanci da kaskanci da taɓewa da zamowa shara ana mulkushe mu, hatta tarji'u an dinikum, sai kun dawo addininku. Wanne ne dawa? Ku daina jin tsoron mutuwa. Muƙiyin Allah in ya fuskance ku, fuskance shi. Sannan duniya kar ku sa ta gaba, ku maida ta baya, ku dubi lahira, ita za ta sa ku samu cimma burin ku, ku da ƙima ku. To sai wannan abin ya kawo cikin musulmi, shikenan sai a koma warwas. Shi yasa aka ce, hadisi ya ce in kaga kawure kan hanya, tura shi karbin shimge, karbin kaya, ya baka wuri, kai kake da hanya. To sai ga musulmin shi ake tura shimge yau. In kawure ya taho, sai dai ka yi gare can, shi ya zo ya huce. Alhali shi musulmin zai tura kawure ya gare, sai musulmi ya huce sannan. To sai gashi an yi juyi. Abinda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To da haka wannan alƙawali Allah ya cika shi kuma ya tabbata. Amma wanda suka juya baya, fa ulaika humul fasiquna. To shi kuma Allah, wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Allah baya son mutane fasikai, yan tawaye. Sai ga ya huta batun musulmi da yawa da yawa suna fasikanci, Allah ya huta batun su. Shi yasa kaskanci da taɓewa da ta samu al'ummar duniyar musulmai, kaga yau kahure suna kashe ƴan uwanku ba mai magana. Kamar addu'a ma ta kai musulmi wasu na ga laihi ne. Allah ka taimaki Palestine, Allah ka ba su galaba akan Yahudu. Wai akwai malami na musulmi da yake ga yin ma musu addu'a laihi ne. To me kake so ka ce? Sai dai amma Yahudu addu'a su ƙara narke musulmi. Idan sun ida da Palestine, albishirinka, kana tsammani sun tsaya a nan? Kai da kake cewa ka ama Palestina addu'a, da kai za su fara kuma. Alal aƙalla suna Allahu akbar, suna la ilaha illallah. Duk da ta kana da sabanin fahimta da su, akwai wasu matsaloli, bar su. Ai dai sun yi Yahudu dai a wajen Allah. Masu la ilaha illallah, Allahu akbar, ko ka ce ta banza ce, kai ne kake gani ta banza, su a wurin su ta kirkice. Kuma kai ma a ganin wasu taka ta banza ce. Ko kana tsammani kowa ganin kai ke taka daidai ce? Wasu wanda kake tare da su ma suna ga la ilaha illallah kai ma ta banza ce, kamar yadda kake ganin ta wasu banza. Da haka wajibi ne musulmi ya san alal aƙalla duk lalacewa musulmi ya hi kahuri. Duk yadda musulmi ya lalace, yadda kake ganin shi ai bai da imani, ai iya da laifi kaza, iya da kuskure, ya hi kahuri. Saboda mi? Saboda Allah madaukan sarki ya sa kalmar shahada da musulmi yake faɗa, in ma kuskuren fahimta ya mata, in ma fasarar ta ya ba daidai ba, in ma tawili ya mata ba daidai ba, iya ƙarƙashin uzuri wanda Allah zai iya bashi uzurin jahilci ko ya iya bashi uzurin tawili, kuskuren fahimta shine tawili, ya bashi uzuri. Amma kawuri tantagariya ba Yahude, shi bai da wani uzuri a wajen Allah. Da haka ya kamata ka san wannan alkawali Allah ya cika. Shekara 700 ya ba musulmi suna faɗa ana ji, amma a ƙarshe da musulmi suka lalace, suka kama son duniya, suka kama kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sarakuna sai da suka zama na musulmi fa, yadda kaga sarakunan gargajiya haka suka zama a daular Usmaniya. Daula Usmaniya, ba daula Usmaniya ta Ɗan Fodiyo nake magana ba, a daula Usmaniya ta Turkawa nake magana. Daula Usmaniya ta Turkawa da su ne ƙarshen daular musulunci, sai da suka kai kamar sarakunan gargajiya. Wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bori da tsahe-tsahe da abubuwa kawai, wai su ne musulmin kuma su ne. To daga nan Allah ya narke su. Faman kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Daga nan Allah ya tabbatun su.
Su ne shugabannin musulmi kuma su ne lalatattun. Ga tsahi, ga tashi tsaye, ga kiɗa da waƙa, ga abubuwa na saɓan Allah barcak gindinsu, kuma da sunan musulunci, sarakunan musulunci. To sai ne Allah ya gaya maka a aya, ya yi alƙawali masu imani da aikin ƙwarai zai tabbatar da su, ya tabbatar musu addini. Amma wanda duk ya juya daga aikin ƙwarai da imani, to fasiki ne. Allah kuma zai hutar tallafa a fasiki, ba ruwa Allah da fasiki. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shirye da fasiki. Sai ya ce wa aqimus sala.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Wa aqimus sala, to ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Idan addinin ku da imani da aikin ƙwarai, to ku tsaye da sallah da zakka ku ba da. Wa ati'ur rasula, ku yi ma annabi biyayya kuma, la'allakum turhamuna, tabbas za a yi muku rahama. Tabbas in dai kuna addini da imani da aikin ƙwarai, kuna sallah, kuna zakka, kuna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba a ce biyayya Allah ba? Wa aqimus sala wa ati'ur rasula, sai aka bar madadi a ce wa ati'ul laha war rasula, sai aka hudda ma la, aka ce wa ati'ur rasula, ku yi ma annabi biyayya kawai. La'allakum, tabbas, turhamuna, za a muku rahama. Dan annabin Allah ya ce la khaira fi dinin la salata fi, babu alheri a addinin da ba a sallah. Duk addinin da kaga mai shi bai sallah, to wannan addini bai da alheri, ma'ana bai kai shi aljanna. Mai sallah ma ba ta kirki ba bai tsira, barantana wanda bai yi. Fa wailul lil musallin, ka san da ita ko? Sallan ma ba ta kirki ba da jahilci bai tsira a lahira. Ma salakakum fi saqar? Me ya kaku wuta? Qalu lam nakun minal musalli. Amsa farko, ba mu zan muna sallah ba. Da haka wanda bai sallah ya san makomashi gidan wuta, in ba ya tuba ba ya gyara. Sai Allah ya ce mi?
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض.
Na'am.
ومأواهم النار ولبئس المصير.
La tahsabanna allazina kafaru, kar ka yi zaton su kahurai masu kahurci, mu'jizina fil ard, za su iya gagara Allah a doron ƙasa. Kar ka taba wannan zato, ko ka yi shi ba daidai ba ne. Kahuri bai iya kuɓuce wa Allah. La tahsabanna allazina kafaru mu'jizina fil ard, kar ka yi zato kahurai za su gagara Allah a doron ƙasa. A'a, ina. Wa ma'awahumun nar, makomasu gidan wutar jahannama. Wa labi'sal masir, tir da makoma idan ta zama wutar jahannama. Allah ya san me ke ciki, ya ce tir, ta yi muni. Annabin Allah, Allah ya hana shi da yawa kahurai zaton cewa kahurci sun gagar Allah ne. Dan a yau ma akwai musulmin da yake ga kahuran duniya kamar sun yi ƙarhin Allah, sai ma Allah kama karya kuma su ci gaba da ƙarhin su. Shi gani yake kawai ba yadda Allah zai karya su, ba yadda Allah zai da su. Kaga wannan musulmi fasiki kenan. Kar ka yi ma Allah mummunan zato, kaga kawuri iya kama karya kuma Allah iya ƙara mai ƙarfi, ka ce ya gagar Allah ne. A ba gagar Allah ba. Istidraji ake ce mai, talala mai kama da sake. Igiya za a je ƙauye, makiyayan maraƙin amalanke ko jakki na amalanke ko wani abu, sai a sa mai igiya a ƙawa, sai a sake, sai ya yi nisa, sai ya ji igiya ta dawo da shi ba. To shine istidraj, talala je ake mai wannan azargagiyar na da aka sami. Sai ya ta iya gani kawon shi ras, mariƙin amalanke musamman aka hima wannan. Sai ya ta iya ga shi kawai ya ta yi ci arziki cikin gonakan mutane, sai ya yi nisa sai ji igiya ta dawo da shi. Bai ganta ba, ba dibibi ba, a igiya ake sa a kawa bayan mafiya ake sa. To shine istidraj. To in kaga kawuri iya kahurci, ya kashe musulmi can, ya murkushe wancan musulmi, ya danne wancan, ya yi cuta nan, an gane cutan ma ya nuna ba a gane ba, kawai mursisi. Karka ce ya gagar Allah ne. Kai, wannan Allah da kashe shi ma ya huta, gashi nan shekara nawa iya ma mutane azaba, Allah ko gagara Allah? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ƙyale shi ne Allah. Shi yasa Allah ya ce la tahsabanna allazina kafaru mu'jizina fil ard. Kar ka taba zaton kahuri sun gagara Allah a doron ƙasa. Kar ka taba wannan zato, ko kai kuskure ne, kar kai. Ma'awa wa ma'awahum nar. Makoma su wuta, duk da za su bai ta shekara 100, 200, in sun mutu ina za su? Wuta za su, wuta batun su. Kuma Allah ya ce wa bi'sal masir, tir, wa la bi'sal masir, tir da makoma. In dai wuta ce, to ba ta da kyau, ba ta da kyau. In kana so ka gane makoma wuta ba ta da kyau, ka ga ƙarshen kifi inda ya rayu. Ba kifi ya rayu a ruwa ba cikin sanyi? Ka ga inda ya koma cikin wuta. In an bar shi zai ƙone, ya yi baƙi da bai ciwa ya ba da daɗi. Nama da aka yanka dabba aka ɗora faham, Datse wannan da ake ɗora bisa wuta, kaga in ya sha yadda yake gasuwa. In datse ya sha wuta, ka taɓa shi haka da hannu kake ciro cinya tana cirewa da kanta. To a ce naman jikin ɗan adam ne kuma da ran shi bai mutu ba, a ɗora shi a yi kamar datse da shi bisa wuta, kuma wutar ta jahannama, zahin wutar lahira sai da aka rage so 70 aka kawo ƴan ƙyalli duniya, sai a gama da wannan ta duniya da daidai na zafin 70 sai ba da ya toye ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce wala bi'sal masir, tir da makoma idan an ce makoman mutum wuta, tir da ita. Ko awa ɗaya kai a ciki bata gyara ka, barantana kai zaman duniya a cikin wuta in dai jahannama ce. Da haka ka nema, wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Ka sani, Allah yake ba da sanarwa ga kawure, ku sani ko ba ku gagara Allah a doron ƙasa, kuma Allah mai kumyatar da mai taɓar da kahuri ne duk inda yake. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya san zai kama kahuri ya yi masa azaba idan ya kangare. A waɗannan ayoyi akwai wajabcin tsaye da sallah da ba da zakka da biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan al'amura na duniya ko na lahira. Wajibi musulmi ya biyayya ga dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka samu aminci da tabbata, to ka riƙe addinin musulunci, dan shine addinin da Allah ya yarda zai baka aminci da tabbata, kuma ya zamanto ka faɗa baka jin tsoro, baka jin shakka, sai addinin musulunci. Saboda haka Allah ya ce wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. To da haka samun bambanci daga tsoro da tashin hankali zuwa aminci da zama lafiya sai da riko da addini. Riko da addini, inda za mu riƙe addinin Allah, mu yi aiki da dokokin addinin Allah, da aminci ya samu, arziki ya samu, aminci, zama lafiya. Duk kawuri da ƙarhin shi, kar ku ji tsoron shi, Allah zai muku maganin shi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Nawa nawa aka yi tawaga yar kaɗan ta yi galaba ga mai yawa mai ƙarhi, amma da izinin Allah.
Wallahu ma'as sabirin.
Nawa aka yi, wallahu ma'as sabirin. Da haka ku yi haƙuri kawai. Da haka wajibi ne ga musulmi ya san yin haƙuri iya da ƙarshen cin nasara, kamar yadda sahabbai suka yi haƙuri, Allah ya ba su nasara. Sannan ƙarshen makoma kahuri wuta ce. Muna roƙon Allah amfana da mu da abin da muka ji, ya sanar da mu abin da zai mana amfani, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya mana muwafaqa kan daidai. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tambaya ko wani ƙarin bayani in akwai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Man? Algirasa. Firasa. Alfirasa, kaifin ƙwaƙwalwa. Alfirasa, kaifin ƙwaƙwalwa. Ka san kaifin ƙwaƙwalwa? Na'am. To shine firasa. Kama ana son musulmi ya zama mai firasa, sahibul firasa, mai cabko abu dandana. Mutum ya zo iya maka zance, kahin ya idasa zancen kai ka zo ƙarshen zancen. Ka gane firasa? In iya maka zance, kahin ya ida zancen kai tuni har ka bi zawun da yake so ya kai, tuni har ka je ka ɗauko sakamakon zancen, sai ka jira shi kawai ya dire ka bashi amsa. To shine firasa. Ana son mutum alkayis ne, shine alkayis da hadisi ya faɗa. Alkayis mai kaifin ƙwaƙwalwa shine firasa kin mutum. Ana son musulmi ya zama mai firasa, ana son ka zama mai firasa, ma'ana mai gano abubuwa. Shi yasa cikin sharaɗin shugaba, sharaɗin shugabanci, sai ka zama mai firasa. Ba ka shugabanci kana dolo. Dolanci, dolo bai shugabanci, bai ciki. Ko an ba shi wahala ce za a yi, dolo bai shugaba. Ko an ba shi kawai zai kai al'umma ya hallaka su ne. Komi bai gane komi. Shi shugaba so ake duk mabiyan shi ya hi su kaifin ƙwaƙwalwa. Duk wanda ya zo yake magana, kahin ya ida shi ya san mai ƙarshen shi. To wannan shine siffofi na shugaba da Allah ya sa. Shi yasa sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, sai duba yaro matashi, sai ya ce kai ne shugaba, kuma da dattawa sai ya ce ku bi shi. Me yasa? Saboda firasa ita take sa wannan. Shi yaron Annabi ya lura da shi, iya cimma guri da aka aike shi, iya ganowa, kai ƙwaƙwalwa tana da kaifi. Dattawan da suke bayan shi kuma tana yiwa ba su da kuzari irin na yaron, to sai a ce su bi yaron.
Kamar yadda Annabi ya sa Usama bin Zaid, ya sa tawaga. Shi Usama bin Zaid yaro ne fa, matashi ba, sa'an sa Abdullahi dan Umar ne, sa'an sa Anas dan Malik ne, Anas bin Malik. Amma kuma ga su Sayyidina Umar da manyan sahabbai suna cikin tawaga Usama bin Zaid. Annabi ya sa, ya ce Usama ja, suka tai wajen Rumawa. Ya tai bayan gari, ba a tai ba, sai rashin lafiya ta kwantar da Annabi, Allah ya mai cikawa, sai aka dawo. Ha an ce ma Abubakar ya fasa wannan tahiya. Abubakar ya ce Annabi ya tura shi ne in fasa? Duk wanda yake cikin liskin tahiya su tashi su. Usama, alfarma, Umar iya cikin liskin da aka ce ya bi ka, amma ka bani shi da izininka ya tsaya kama mun sabon gwamnati mai aiki. Usama ya ce ba damuwa. A lokacin aka bar Umar, amma da shi ma sai ya ce da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shiryar da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sun yi yunkuri dai ba su cimma guri ba, bayan su ne. Abbasiya ne, tunda lokacin su sun tura Mu'awiya so bi iya tura soja, sai sun tayi, Allah ya kaddara ba a cimma guri. Constantiniya shine Constantiniya, amma a lokacin da aka samu daula Umayya a Andalus kace, ba a can Constantiniya ba, Andalus lokacin su ne ƙwarai, lokacin su ne. Tun lokacin Sayyidina Usman ne ma musulunci ya tafi har Morocco, ya taimake ka Jabal Tariq. To a lokacin daular Umayya, lokacin Muawiya, musulunci ya tsallaka sai da ya shiga Faransa a lokacin. Ta Madiq Jabal Tariq, dan wurin iyakan na ta bakin ruwa ta wajen Morocco da ake tsallaka ta Turai. Andalus kin da kake magana zamanin Umayya ne ƙwarai, haka ne. Allah saka ma da alheri. Ashe Constantinople can Turkiya, babban birnin Istanbul wancan. To can ne wanda Annabi ya ce musulmai da suka kai addini a can sun cin ma su, sun sauke yauninsu. Mu'awiya ya yi ƙoƙari ya tura sojawa. Akwai lokacin da shi Yazidu da Mu'awiya yake so ya sa shi shugaba mai jiran gado, ai shi ya ba shugabanci ya taya kai addini Constantinople ke. To amma da aka ta yi kishirwa da yunwa da kuma barazanar manyan jami'an tsaro na Romawa, sai ba a samu cimma guri ba, aka da sahabbai da ya suka mutu ai a lokacin, sai aka dawo ba a cimma guri ba. Na'am.
Mai tambaya ke tambaya game da zakatu. Yake cewa idan mutum ya fitar da yana iya ba yanne ko magaji ko abin ga uwayen matar shi.
To ita zakka wadda kai ana ba da ta ne ga miskinai, ga talaka, su bi kai ake ba. To yanzu yayin shi da kannan shi za mu duba mu gani, talaka ne, mabukata ne, miskinai ne ko fakirai ne? Eh, kuma suna da alaka ta jini ne tsakaninsu, amma kuma kowa gidan shi daban, kowa rayuwar shi daban, kowa iya fama ne ya riƙe cikin shi. Ya halitta ya ba su, ya halitta ya ba yayin shi da kannan shi. To sannan kuma iyayen matar shi su ma suna da sharuɗa irin na ƙannen shi da yayyan shi ko ba su da? Su ma za mu gani. Idan talakawa ne kuma surukan shi ne, ma'ana iyayen matar shi ne, kuma ba shi yake riƙe da su ba, ya riƙe cikin shi su riƙe nasu, amma kuma talaka ne, baƙirai ne, mabukata ne, sai ya wada zakawa da kai ga ya dace tallafawa surukan shi, ma'ana wanda suka ba shi diya, sai ba su, ba za a ce babu tauta huta, amma dai su cika sharuɗa ne, kar kuma a yi son kai ciki. Shi ɗan adam wani lokaci son kai gare shi, sai ga kawai matar ta tilasta shi ba uwayenta ko da ba su da cancanta a ba su. To kaga bai kamata ba, wannan bai kamata ba, tunda inda kace ita za ta ɗauka ta kai ma iyayenta, sun cancanta ko ba su cancanta ba, ita kaiwa za ta yi. Kaga bai kamata ba. In akwai wanda ya yi su cancanta, maƙwabcinka ne, katangar ku guda ko a faskin gida, kuma shi talaka ne, da kyar yake samun abinci ma da shi da iyali, ko bashi, ko bar waɗancan ɗin. Sai dai in su ma irinsu ne, kuma in su ma irinsu ne mabukata ne. Allah shirya da mu. Kai ne mai tambaya. Wa alaikum salam. Na'am. In ya sauka kai ma ka sauka sallah. To me tambaya ciki? Yanzu me in musu hukunci, sallah ta karɓi ko ta karɓi kake so? Ba me tambaya ka ce? Na a musu jan kunne.
Kenan su daina tasowa kwata-kwata mako. Wannan son zuciya ne ai, son zuciya ne. Shi bai kamata wasu fassara sallar su da wani malami, bai kamata ba sam. Su ya kamata su ɗauki sallar su dan Allah kawai. Ka zo wurin inda ake ibada, kama Allah ibada, ba ruwanka da waye kuke tare da shi. Kai dai Allah kake ma, ba ruwanka da wanda kuke tare da shi. Kana son shi, baka son shi, ya ma bai maka ba, kai dai kai ma Allah ibada a wurin, kai fatan ya karɓa. In ka gaji ta ka kwanta, ba shi kenan ba. Amma ka je ka yi kwance kana ji kenan, ba ma barci ba kake da mugunta ce. Kai ba za ka yi ma Allah sallah ba sai da wani. In wani bai, to in ya mutu kuma ai zan ga wanda zaka ma sallah. Ka gani, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan gaskiya. Wannan gaskiya ya kamata su sauya. Wanda zai zo ya kwancin shi ya ce ni malam wani nake so ya hau kawai, ni ba na zo ba sai ya hau. To da ya hau sai mu kuma yan wani jiki da jini iya ce ya kule da zawo, kuma yau da ranar surkadar misali zai huce, kai kana jiran shi kuma shi bai to ba, iya zawo, bai da laya, ba dan adam ba ne, ko cikin shi bai buga, fali bai yi kada shi, mara bai ta yi shaƙe shi, duk ɗan adam ne. To kana nan kana jira ya hayo, sai ran nan har asuba bai hayo ba, ina kai an yi asara biyu ko ba kai ba shi. To kaga kai ya nuna kai aikin ka ba dan Allah ba ne. Duk mai irin wannan akwai alama aikin shi ba dan Allah yake ba, shi iyaye dan wani ne. Da haka in dan Allah kake so ka yi, ba ruwanka da wane ne gabanka ko waye kake tare. Kai dai ka shirya yarkinka ta barcinka ta wuce, bari ka zo ka wa Allah aiki daidai inda ta ka samu. In barci ya ma yawa ko ma ka kwanta, ko ana kiyamun laili barci ya gallabe ka, kana yi kana duddudu kana dawa kana yi, to bar sallah kuma can ka kwanta baya. Bar sallah, in ka dan samu wani minti 30 ka matse ga ban ɗaki, ka je ka yi arwala in a nan ne, in wani wuri ne ma can ma ka je ka yi arwala. In ka yi arwala sai ka tafi ka samu ka yi dan barci minti 30, ga ka yi arwala, sai ka ga ka dan kama jikinka har a ida kuma baka sake barci insha Allah, insha Allah. Amma kar ka yi tauri, kana ta sallah, kana lai ana ta sallah da kai, kuma a yi sallama kayan a ida can ma ka fara, kuma wannan ka takura ma kanka. Wata rana ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba Safiya ko wata daga ciki, a ginshiƙin masallacin Madina in ana itikafi, matan annabi suna itikafi tun da ran shi har bayan mutuwa suna itikafi a masallaci. To sai ta sa ɗan labule ta gewaye jikin ginshiki, sai ta ɗaura igiyar ta kuma jikin ginshiƙin. Tana itikafi ne, sai ta ɗaura igiyar ta, igiyar tana watse ta ne kamar ta ɗaura jikinta jikin ginshiki. In ta yi barci haka sai igiyar ta jawo ta, babu batun tsayawa, babu batun zama. In ta daɗe daga tsaye za ta yi sallah, ya ta kunce ta sai ta yi sujada. In ta ida ta taso za ta daɗe don ka barci ta ɗaure igiya. To da aka ida itikafi ta je ɗan labulanta ta tsaye ta, sai aka bar igiya ba a huda ta ba. Shine sai manzon Allah ya ga igiya a jikin masallaci, jikin ginshiki. Ce kai wannan igiya mace ce? Ce a ta matarka ce Safiya ko ɗaya daga cikin su. Me take da ita? A lokacin tana kiyamul laili take ɗaure jikinta. Ya ce kai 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 kai, wannan ku daina, ku yi abin da kuke iya yi, ku yi abin da kuke iya yi na addini, kar ku matsa, kar ku matsa. Ya ce idan ɗayan ku iya sallah barci ya gallabe shi, ya bar sallah ya kwanta, saboda zai iya zagin Allah a sallah shi bai sani ba. Ma'ana za ka iya karatu ba daidai ba, kana nufin ka tsarkake Allah sai ka waɗa kalma mara daɗi a karatunka, saboda mai barci ya san me yake waɗi, kama shi ne kawai ke. To kaga bai kamata ba. Allah ka shirya da mu. Da haka ɗan uwa, addinin Allah sauƙi ne, kuma addinin Allah ana so ka tace zuciyarka dan Allah. Addinin Allah ana so ka ɗaukan ma kanka alwashi da ka kai he zuciyarka, kar ka gaya wa kowa me kake iya yi ma Allah ya ji daɗi ya maka gafara. Kai ka sani, kai ka san halinka da baiwa da Allah ya maka. Bab kasratu turqul khair, Imam Nawawi ya kulla babi a Riyadus Salihin, babun kasratu turqul khair, babi mai bayanin yawan hanyoyin alheri. Da yawa ne. Wani Allah ya mai baiwa sallah, wani Allah ya mai baiwa sadaka, wani Allah ya mai baiwa azumi, wani Allah ya mai baiwa sada zumunci. To kai ka duba ka gani, ke mi ki duba wata baiwa Allah ya miki. Wallahi dan uwa, wani Allah mai baiwa faɗin magana ta gaskiya, shi bai ƙarya, haka Allah mai baiwa. Wani kuma Allah ya jarrabe shi da ƙarya, bai gaskiya.
Jarraba ce ta Allah. To ka san kai wace baiwa Allah maka, kai ka rena kanka, a ni jahili ne, ni ba mai kuɗi ba ne, ni ba malami ba ne. Baka rena kanka ɗan adam. Ba kai musulmi ba ne? Eh, kana da kima a wajen Allah, kana da matsayi. Yanzu ka yi tunani, abin da kake ji malamai suna faɗi, me ka iya yi ma Allah kai naka? Me za ka yi? Musamman kwanan da bai wuce 6 zuwa 7 ba Ramadan ya ƙare. Ramadan fa a rana to da muke, in ba sa ba mahuta ba Ramadan. Rana to in ba mahuta ba muna gakka da huta. Don Allah ɗan uwa, idan Ramadan ya zamanto sati ɗaya ya rage ya bar duniya, to kai tana yiwa kai da shi ba ku da nisa, kai ma za ka bar duniya. Kahin na baɗuwar haka tana yiwa baka nan ko bana nan ko wani cikinmu baya nan ko ke ma baka nan. Kuma inda muka tai tana yiwa mun tai bulaguro mai nisa lahira, kuma guzurin da muka ɗauka tana yawa tun a kabari mai iya cinye shi ma ba mu je filin kiyama ba, barantana mu huce aljanna. Wuri uku gare ka: akwai kabari, akwai filin kiyama, shekara 50,000 za a yi, shekara 50,000 taka ta duniya, haka za ka yi tsayuwar kiyama. Kuma wallahi abin da ka zo da shi zai ka amfana. In ka zo da alheri ka amfana, in ka zo da sharri ka ga sharri a filin kiyama. Sai an yi shari'a ne, an tantance, an tace, an biya haƙƙin masu haƙƙi, an yi biyan bashi gare ka, sannan a ce ka auna sikeli, sai a gani ko ka huce aljanna ko ka tai wuta, kai zaman kaso, ko kana musulmi, ko kana musulmi. Yanzu tambaya, shekara nawa zaka yi in ka mutu a kabari? Baka sani ba. Shekara nawa zaka yi in ka taso daga kabari filin kiyama? Shekara 50,000. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, miqdaru 50,000 sana, shekara 50,000. Kuma dukkan wannan lokutan da za ka yi a kabari, wallahi dan uwa, akwai daɗi a kabari, akwai azaba a kabari. Sharɗin imani da tashin kiyama sai ka yarda ni'imar kabari da azabar kabari. Allahumma gafir Abi Salama, annabi yake addu'a ga sahabi da ya mutu, Allah kai gafara ga Abi Salama. Allahumma gafir warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi'il mudkhalahu. Ka buɗa mai mashiga shi kabarin shi, wannan wurin kabarahu, ka haska mai kabari, ka buɗa mai kabari. Inda ba buɗa, annabi bai roƙo Allah ya buɗa. Ka haska mai kabari, inda ba a haska kabari, annabi bai roƙo Allah ya haska mai. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Allah ina neman tsari daga azabar kabari, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ce, Qur'ani ya faɗa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a ali fir'auna kenan. Wuta ana bujurowa mutanen Fir'auna safiya da marici, amma ranar tashin kiyama adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, za a shigar da su matsananciyar azaba. To waccan ta safiya da marici a ina take? A kabari ce. Duk malamai sun yarda a kabari ce. To don haka a zai akwai ni'imar kabari, a buɗa a haskaka ga mutumin kirki. Akwai kabari azaba, a matse a duhu, kilim na jahannama ya kawo a ɗauke ka a gasa ka, macizai da kunamu. Da gaske ne, da gaske ne. To wannan guzurin me ka zo da shi kabarinka? Me ka tayi da shi? Me ka shirya? Ramadan da gashi iya ban kwana, in ka amfana, in baka amfana ba ruwanka, shi da ta shi zai kuma ya na shekara mai zuwa ga mai tsawon kwana tana wa kai baka ciki. Bara ya haka, mutum nawa ka san kana da su yanzu ba sa nan? A nan muna tare da mutanen da tana wa haka kilga su, wanda Allah ya sanya yanzu ba sa nan, da bara muna tare da su, suna lahira, da gaske ne sun tai lahira. To da haka shekara mai zuwa kana da tabbas kai da kai za a dawo? Kana da tabbas? To da haka dan Allah dan uwa, kar ka ma kanka munahuci sallar qiyamul layl, kar ka ma kanka munahuci sallar tarawih. Kana yaro matashi saurayi baka yi aure ba, wallahi ka mutu, ina ruwan Allah da samartakanka? Dan so da yawa saurayi mai jin kare gane yake shi zai iya shegantaka, ba dole ba ya bi Allah. Ana qiyamul layl iya balo, ana tarawih ya dora shayi a fada iya je a salula, dan tsaba tabiya da Ramadan. Kuma shi gane yake mutuwa shi da saura ya tso wajen gwab shekara 100 mai zuwa sannan ya bi Allah. To saurayi nawa ya mutu? Dan haka dan uwa, kowa ya san baiwa da Allah ya masa, yadda zai ma Allah aiki cikin Ramadan ɗin nan da ya zo ƙarshe, ka samu ka tara ma kanka lada, ko da Allah ya kaddara na ƙarshe ne, ka san dai ka da ɗan guzurin da zaka taɓa A kabari, ka ɗan taɓa shi a filin kiyama, bai ƙare ba ka shiga aljanna. Ka san da wannan guzurin ka ci da shi. Kar ka tai da ɗan kaɗan ka cinye shi kabarin ka, ka zo kiyama cikin wahala. Ana ida shari'a a biya bashi da shi ma ka tai wuta. Kar ka ma kanka wannan, wallah. Kar ka ma kanka wannan. Dan tariya arada da ka zuwa lahira ba guzuri. Dan duk tariya arada da ka bata kai ba ka tai lahira ba guzuri. A nan duniya ka tai Niamey ko ka tai Zinder da kuɗin tiken kar gare ka ba ko biya aljihunka, ka ɗanɗana kuɗin ka cikin zafin nan, ko fiya wata baka sha. Duk inda aka sauka kana jin kana kallon mutane an sauka ana kari, iso ma mata ta san maka ba abinci. To duniya ce, akwai mai zuciya imani zai ce, "Wani in gwana da Allah na ga baka sha ba, wani in gwafiya wata." Lahira ban mai baka, wallah. Ban mai baka. Ɗan abin da ka zo da shi zai za ka taɓa a kabari, ka ɗan ci, ka ɗan more. In ka zo kiyama ma ka ɗan more filin kiyama. In kai sa'a ma a kai ku inuwa al'arshi, baka ma san an yi kiyama ba. Kuna nan zaune ɗan rum, kawai ha a ce a tashi a tai awo. Ha ida komai, ha shekara 50,000 ta ƙare, ta ƙare. Kai da kake a inuwa ka san me aka yi? Ka tambayi maza da suke a ranar masu gani. Su sun san ya aka yi, shekara 50,000 ta ishe su. Sun sha bala'i. Amma in ka zo da imani da aikin ƙwarai, kana inuwa al'arshi. Ba ka ma san an daɗe ba, don wanda yake inuwa al'arshi bai ma sanin an daɗe, kiyama ta yi shekara 50,000, bai ma san da haka ba. Shi gani yake wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Kamar kifta yadda yake ga ai an kare. Shi kenan ku taso a tayi aljanna. Har inda shari'a komai an kare, eh, ya aljanna. To da haka dan uwa, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, kai ma kanka abin da Allah ya arzuta ka na yi ƙoƙari na neman lada. Sallolin da ake dan laluba da addu'o'in nan, kar ka jira sai an yi addu'a yuyu cikin jama'a. Kai ma kanka, kai ma kanka taka matsalolin. In ma baka da matsala a duniya, to kana da ita a lahira, dan baka samu aljanna ba har yanzu. Baka ga an raba ka da wuta ba har yanzu, dan baka da labarin wuta zaka ko aljanna. Kuma lahira da ka zo ɗayan biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir ne. Sai ka san ina zaka. To ka nema Allah ya tsare ka da wuta, ka nema Allah ya baka aljanna, amma ka yi aikin da kake samun aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma anfa'na bima allamna wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل دعاءنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحيه الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.